My Enemy, kashi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tana shiga ta fara sauke nan nauyin numfashi kafin ita ma ta nufi toilet. Gaba ɗaya kayan jikinta ne ya ɓace, tana mamakin yadda Uncle Din yake da jini haka a jikinsa. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba ku manta ba, ni Sadiq Namiji wani auren muka dakata da ku, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kamun nan bara mu waiwayi ɓangaren 'yar amana mu ji halin da ake ciki kamun mu dawo gidansu Uncle Din. 'Yar amana a yawace yawacenta ne har ta fito cikin gari tana gwararan ba da 'yar jitarta a lanƙwashe a wuya. Gurin mafaka kawai ta samu wanda ko da yaushe tana wajen, kuma ba ta rasa na abinci da za ta ci ta hanyar haɗa jitarta tana kakkaɗawa. Wani layin titi ne wanda mabarata suke zama a wajen, da zaran wani mai mota ko mai arziki ya zo wucewa su tattashi suna roƙon su na abinci. Duk waɗanda suka je wajen nakasassu ne, daga makafi sai kurame sai kuma bebaye da dai ɗan abun da ba za a rasa ba. Babu mai cikakken lafiya dai a taƙaice. Sunan titin shine layin Nakasassu Road. A wurin 'yar amana take ta samu wuri ta zauna wa sanadiyar wani mutumi taimaka mata yayi ya kawo ta gurin domin ta samu abun da za ta ci yau da kullum, tunda ya kalli halin da take ciki ya ce babu inda ya dace da ita ta zauna irin nan. Idan sadaka za a bayar nan za a je, idan ma wani tallafin ne nan layin dai za a je domin jira. ‘Yar amana tana zaune, da zaran ta ga wani mota ya zo za ta tashi da gudu ta je kusa da motar tana kaɗa jitarta. Tsabar tsananin daɗin sautin babu mai motar da zai zo ya wuce bai bata kuɗi ba. Wani sa'in kuma ta sanadiyyar ta ake bawa duk nakasassun gurin sadaka saboda daɗin sautin jitarta, ita kuma haka take ta tabarar. Da haka take rayuwarta, in ta tara kuɗi ta siyo abinci ta ci ta ƙoshi, idan ta ga wata bata samu kuɗi ba za ta sayi abinci ta ƙoshi sai ta raba kuɗinta guda biyu ta bayar da sauran zuwa ga sauran mabukata ko kuma wanda dai ta ga alaman bata samu komai ba. ‘Yar amana bata taɓa samun kuɗi ta raba da wata ba a cikin nakasassu da ke duk yawanci tsofaffi ne marasa ƙarfi, bata taɓa samun kuɗi bata raba da su ba. A ran ƙarfe 5 na yamma a cikin ranar Juma'a, Uncle Din ne ya sauko falo a yayin da ya tarar da Roshan zaune akan kujerar falo yana fuskantar dining. A yayin da ita kuma baiwar Allah tana ta faman goge dining da farin ƙyalle. Jiya an dafa kafaɗarsa ta baya, da sauri waiwayo a zabure, ganin Rasdin ya sa shi sauƙi nauyin ajiyar zuciya tare da dafa ƙirjinsa ya ce, "Kai, my man, har ka tsoratar da ni wallahi." Uncle Din yana riƙe da wayarsa ya ce, "What are you looking for?" Murmushi Roshan ya yi sannan ya ce, "Ɗawisu." Ya ƙarasa maganar daidai lokacin da ya kai idanuwansa wurin da baiwar Allah take. Uncle Din cikin rashin fahimtar abin da yake nufi ya sa shi kallon plasma, ya ga ana showing namomin halittu kamar su kaji da talo-talo har da su ɗawisai. A tunaninsa kallo yake, ya jinjina kai tare da faɗin, "Okay, amma idanuwanka ba akan plasma suke ba." Jin Roshan ya yi masa shiru kuma sai sakin murmushi yake, ya tsayar da idanuwansa guri ɗaya. Razin ne ya kalli wurin da yake kallo, ganin baiwar Allah tana ta goge-goge ya sa shi ƙara kallon Roshan. Ya lura kamar yarinyar yake kallo, girgiza kai Uncle Din yayi yana motsa lips ɗinsa a hankali ya ce, "You are crazy." Ya yi juyawarsa zai fita domin dai akwai wurin da yake son zuwa a yanzu. Buɗe gate ɗin compound ɗin yayi ya tarar an kawo masa motar da zai shiga. Ta ciki akwai wani soja wanda ya kasance shine mai driving ɗinsa. Uncle Din fuska a ɗaure ya ce, "Yau ni kaɗai nake son fita." Sojan ne ya fito yana faɗin, "Okay sir." Bayan ya fito ya shiga yana murɗa key ɗin motar, a hankali ya fara jan motar har sai da ya je bakin gate na biyu ƙarshe, da haka ma ko wani gate akwai sojoji, haka yake ta kukkutsa su yana fita. Da haka har ya je babban gate ana sara masa tare da bashi gaisuwa har ya fice daga gidan ma gaba ɗaya. Yana fita ya ɗau hanya a 100 domin dai ya ɓace a layin unguwar, ko bayan motar ba ya so a gani. Akwai wurin da Uncle Din zai tafi, hakan ya sa ya buƙaci tafiyar shi kaɗai kuma babu wanda ya san inda zai je. Tafiya yake mai nisan gaske har sai da ya fara barin gari. A bakin titi ya tsayar da motarsa yana kallon cikin daji da farkon zuwansa a nan yake jin sautin da yake ya saba ji a mafarkinsa.
A nan ya zo da ya zo ya ji sautin a zahiri. Baiwar Allah, ko kuma ce a nan lokacin da ya zo a wancan lokacin ya ji sautin a zahiri. Baiwar Allah tana kicin tana yankan naman kaji manya-manya irin kajin Turawan nan, ko in ce tana gyaggyarawa domin an riga da an gyara su. Ji ta an yi sallama cikin sassanyar murya ba tare da ta waiwayo ba, ta amsa sallamar domin ta san Roshan ne. A wannan lokacin ya zo ne da niyyar yi mata magana, sai da ya je dab da ita ya tsaya, idanuwansa akan kayan cikinsu. Ya ce, "Ba kya gajiya da aiki ne?" Girgiza kai ta idanuwanta akan abun yankanta. "Dama ana gajiya da aiki ne?" Kallon ta ya fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Of course, in dai mutum ba robot ba ne yana gajiya." Dan murmushi ta saki sannan ta ce, "To waye sani ko robot ɗin ne?" Ya ce, "A in dai robot ce ke za ki yin aikin da ya fi haka ma." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ya kuma cewa, "Kina buƙatar tayi ne?" Girgiza kai ta ce, "A'a, na gode." Ya ce, "Gaskiya ni kuma ina so na taya ki, ya za a yi kenan?" Ta juyo tana kallonsa da daradaran idanuwanta ta ce, "Babban mutum baya aiki." Ya ce, "Hmm, haka kika ce, amma ni duk a ayyukan gida babu abin da ban iya ba, hatta girke-girke kala-kala sai da na koya miki. Sai dai in koya miki." Jinjina kai baiwar Allah ta yi sannan ta ce, "Ok, yau kai za ka yi mana farfesun kajin nan, ni kuma bari na ɗora rice." Bata ankara ba ta ji yana tafa hannayensa cikin nuna farin ciki yake faɗi, "Wow, I'm so glad. Da kyau, haka nake so. Daga yau ni zan rinka taya ki aikin girke-girke." Kallonsa ta yi da murmushi kan fuskarta ta ce, "Da kyau." Ta miƙa masa abun hura gas ta ce, "Amshi ka hura wuta, ga pot ɗin za ka yi using da shi, sannan ga can kayan spices, komai da komai akwai." Karɓan abun yayi yana jujjuya shi, ya san abun amma kuma bai san ma ta yanda ma ake using nashi ba. Gudun kar ya disgar da kansa ya sa ya kai abun dab da gas ɗin nan ya manna abun a jiki. Ko wuta zai kawo. Jin ta tuntsire da dariya ya sa shi juyawa yana kallon ta. Shi ma murmushin yaƙe ganin yadda dariyar yake yi mata kyau. Tun da ya dawo bai taɓa ganin ta ta yi dariya ba sai yau. A hankali ya furta, "Wow, beautiful girl." Ba tare da ta ji ba, shi kaɗai ya ji abun shi ya nishaɗantar da kanshi da kanshi. Sai da ta yi dariyarta mai isarta sannan ta karɓi abun hannuwansa tana faɗin, "Kawo nan ka ga yadda ake. A wannan ɓangaren ka samu zero mark, saura na gaba." Ta murza yanda abun yake kamar ma torchlight, sai ga wutan yana burtsuwa. Ta sa hannuwa ta kunna gas ɗin sannan ta kunna, ta kalle shi ta ga idanuwansa a kanta ko kiftawa baya yi. Ta katse shi da cewa, "Ɗora pot ɗin." Wato ya ɗora tukunyar. Ya yi firgigi kamar ma mai yin tunani, ya yi saurin ɗora tukunya a ruɗe yake faɗin, "Ina oil?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Sai ka fara tafasa tumatir saboda tsamin jikinsa." Ya ɗauki tumatir kamar ma yanda ma ta ce hakan ya juye a cikin tukunya. Yana kallon cikin tukunyar ya ce, "Ai ya riga da ya tafasa, a sauke." Dariya ta tana dafe da goshinta ta ɗago tana cewa, "Sai ruwan jikin tumatir ɗin ya tsotse tukunna ka sauke, sai ka soya oil ɗin." Ɗan turo lips ɗinsa ya yi sannan ya ce, "Ai baki gaya mun haka ba." Zaro idanuwa ta yi tare da faɗin, "Kai da ka ce ka iya?" Ɗan buɗe idanuwansa ya ce, "Haka ne fa, na iya ashe." A wannan lokacin haka suka wuni a kicin suna hira tare da yin ayyukansu cikin farin ciki, kasancewar a wannan lokaci sun shiga sun faranta wa junansu rai ta hanyar da suke jin daɗi da nishaɗi. A wannan lokacin haka suka wuni a kicin suna hira tare da yin ayyukansu cikin farin ciki kasancewarsu a tare. Baiwar Allah ba ƙaramin nishaɗantuwa ta yi ba kasancewarta da Roshan, domin dai mutum ya iya mu'amala da mutane kuma yana da saurin shiga rai da shakuwa. A wannan ɗan haɗuwarsu har sun shaƙu sosai kamar ma wanda suka yi shekara suna tare. Suna cikin hirarsu Roshan ya ce, "Ni in tambaye ki mana idan babu damuwa." Baiwar Allah tana satar kallonsa ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Me asalin sunanki?" Sai da ta ji gabanta ya yanke lokaci guda ta sauya daga yanayin farin ciki da take kai a sunkuye cikin sassanyar murya ta ce, "Ni ma ban san sunana ba." Roshan yana cikin juya miyan kaji da yake yi ji ta bashi wannan amsar kamar ma bata cikin farin ciki. Jiki babu ƙwari ya cire ludayin miyar ɗin nan ya ajiye a gefe sannan ya ƙarasa inda take tsaye tana zuba mishi shinkafar da ta dafa a cikin kuloli. Yana fuskantar ta ya saka hannuwa ya tallafo haɓarta sannan ya juyo da ita saitinsa suna fuskantar juna kamar zai yi kuka ya ce, "Sorry, na ɓata miki rai ko? Ban san haka, ban so hakan ta faru ba. In dai da na san tambayar Sunanki zai jawo ɓacin rai, da ban yi gangancin yin haka ba. Ki haƙuri. Am matana. Am matana, okay, am matana. Ki haƙuri am matana. Ta sau murmushi haɗi da bugar ƙirjinsa ta ce, "It is okay. Ko a labarinka ban taɓa jin ka ɓata wa wani rai ba, saboda haka ni ma abu ne mai wuya na ji ɓacin rai a kanka, yayana." Da haka suka ci gaba da hirarsu har suka kammala girkin, ko kuma in ce suka kammala ayyukan cikin kicin tsaf. Farfesun miyan kaji dai Roshan ne ya yi girkinsa, ita kuma ta yi sauran girke-girke domin dai ba girki ɗaya ake yi ba. A wannan ranar tare suka jere kayan abinci akan dining, suka shirya komai tsaf-tsaf. Ummi ce ta sauko daga sama tana mummutsutssuka idanu, alaman dai daga bacci ma ta tashi, bugu da ƙari kuma ta ga yaya Roshan shi da baiwar Allah suna shirya kayan abinci tare, suna yar hirarsu mai armashi. Cike da mamaki ta ƙaraso wajen tare da faɗin, "My love, wai kai ne yau da anti baiwar Allah?" Yana ɗauke da murmushi ya ce, "Very surprise ko?" Da sauri ta jinjina kai ta ce, "Eh." Ita ma baiwar Allah murmushi ta yi tare da faɗin, "Me abun mamaki to?" Ummi ta ce, "Ba za ki gane ba ne, but there's something going on. Yau ranar farin cikinsa ne, kasancewarsa da ke. Damar da yake nema tintintini kenan, sai yau ya samu." Ta ƙarasa magana tana kanne masa idanuwa ɗaya, a yayin da shi kuma yake sake baki yana binta da kallo. Yanda ta dizga shi a gabanta, girgiza kai yayi sannan ya ce, "To sarkin surutu, an ji." Dariya ta yi tare da kai idanuwanta akan baiwar Allah wacce ta yi shuru tana sauraron su. Ummi ta ce, "Wayyo, yau bacci na yi, shi yasa ma ban zo na taya ki aiki ba. Sai yanzu na tashi, a yi min afuwa." Roshan ya ce, Da baki zo kin taya ta ba, ai ni na taya ta, ga farfesun cikin da na haɗa sai kamshi yake." Ummi ɗan turo lips ɗinta ta yi ta ce, "Yo yaya Roshan, ai wani ne zai yabi girkinka ba dai kai da kanka ba ko? Wai ma da gaske kai kai mana farfesu? Cap, za mu ci ciki kenan." Ɗan hararanta ya ce, "Ban gane za ku ci ciki ba." Ummi ta kalli baiwar Allah sannan ta kuma cewa, "Haba anti baiwar Allah, ya za a yi ki bashi yin girki alhalin ma ba iya waye ba? Matan gidan ma yaushe suka iya girki balle shi yana namiji? Ai gwara ma ki bashi markaɗen tumatir da su tattasai da kuma wanke-wanke." Ta ƙarasa magana tana kanne masa ido cike da zolaya. Shi kuwa yana tsaye ya goya hannayensa akan ƙirji ya zuba mata idanuwa. Gaba ɗaya ya rasa ma abun cewa. Ummi ganin haka yasa ta ce, "Wayyo, na fara ganin fusata a cikin ƙwayar idanuwansa, bari na fece." Ta ƙarasa magana daidai lokacin da ta juya za ta bar wajen. Baiwar Allah ta yi saurin ce mata, "Kin ga, kafin ki fece ɗan shiga ki kirawo su ki ce an kammala." Ummi ta ce, "Okay, don't worry." Roshan neman guri ya zauna sannan ya kalli baiwar Allah ya ce, "An mata, an mata, yau a kusa da ni zaki zauna, saboda haka ga kujera, zauna." Ya nuna mata kujerar gefensa, babu musu ta zauna tana jiran fitowar 'yan gidan kafin ta fara zuzzubawa. Ai kuwa babu jimawa sai ga su suna fitowa ɗaya bayan ɗaya, domin dai ba ƙaramin yunwa suke ji ba. Pinky da Ruki ne suka fara zuwa, duk suka zazzauna tare da cewa, "Good afternoon, yaya Roshan." Ya amsa musu cikin kulawa domin baya da matsala, kowa ya sani. Sai ga Minal ita ma ta fito tana ɗaure da fuska, dama ita ko da yaushe a haka take, kamar ma yanda ake wanda ake aiko mata da saƙo munana. Kullum cikin ɓacin rai take, ba ka ganin ta cikin annashuwa. Idan kana son ganin fararen haƙoran Minal, to ka zauna kusa da ita a yayin da take waya da Marshal Mohandas. Zama tai tana motsa lips ɗinta ciki-ciki ta ce, "Well done, yaya Roshan." Ita ma amsa mata yayi yana tsokananta da cewa amaryar Marshal ba ta son raini. Sai ga Ummi ita ma ta sako daga part ɗinsu. Abba tana sanar musu cewa an kammala girki. Zuwa ta ta zauna a gefen Roshan, suka saka shi a tsakiya ita da baiwar Allah. Pinky abun ya ɗaure mata kai cikin da mamaki ta ce, "Ya Roshan, na ga kai kam kai maka abincinka ake can room ɗinka, me yasa yau ɗin nan kuma a nan?" Murmushi ya tare da gyara farin glass ɗin idanuwansa ya ce, "Yau ɗin ne tare za mu ci abincin. Yau tare zan yi lunch da an mata na." Zaro ido Pinky ta ce, "Wace ce kuma an matanka?" Ruki ce ta tsoma baki da cewa, "Mu mana, su waye an mata In ba mu ba, tare za mu ci. Girgiza kai yayi yana murmushi domin shi ya san abin da yake nufi. Su Abba ne su ma suka sauko, duk zama suka yi daidai lokacin da baiwar Allah ta miƙe tana ƙoƙarin zuzzubawa kowa. A wannan zaman 'yar Tini ba ta nan, tana makaranta. Tun da safe idan ta tafi makaranta sai yamma take dawowa misalin ƙarfe 6, saboda har da Islamiyya take haɗawa a makarantar nasu, kuma babu wani abun da za su nema wanda ba a riga da an tanade shi domin su ba. Uncle Dean wuni ya yi a wannan dajin yana neman abun harinsa, wato mace wacce take damunsa da saurin sautin sarewa da take kaɗawa, ko in ce jita, a cikin bacci har ma a ko'ina in har abun ya zo to yana ji. Abun ne ya bashi mamaki jin har zuwa yanzu bai ji sautin na tashi ba, kuma a wurin kwanaki ya ji lokacin da suka zo. Haka ya gama kewaye dajin har ya gaji ya shiga motarsa zai koma gida. Hanyar da ya bi ya zo ba ta nan ya koma ba, domin dai a ƙa'idarsa baya maimaita hanya da ya bi. Zagayewa ya bi ta wani layi wanda tsakaninsa da gida akwai rata sosai. Yana shiga wani road ya tarar da wasu mabarata suna zazzaune, ganin mota yasa duk suka tashi da hanzarinsu suka kewaye motar suna bara da a taimake su da na annabi. Shi tun da yake bai taɓa biyowa ta wannan layin ba, amma ya fuskanta duk masu neman taimako ne. Tsayar da motar sa ya buɗe wani ɗan box wanda yake cike da kuɗaɗe, ya ciro aƙalla kuɗin za su iya kai naira miliyan 1. Ya buɗe murfin motar ya fito, duk sun cika shi da hayaniya, sai dai kan babu wanda ba yanda ya iya da su tunda dai babu mai taimaka masa a lokacin. A hikimance dai yake musu magana cewa kowacce ta koma wurin zamanta, zai zo inda take. Ba a son shi yake ɗaga musu murya ba, domin ba ɗabi'arsa ba ce. Sai dai kan ya zo wajen da dolensa ma ya buɗe murya ya yi magana, domin dai duk wurin tsofaffi ne, babu wacce ma bata yi jika da shi ba. Ga sunan suna da buƙatar taimako. Haka ya rinƙa lallaɓa su har suka zazzauna, ya fara bawa kowace 50,000 50,000 domin suna da yawa sosai mabaratan. Sai da ya bawa kowa ya je zai shiga motar sai ya ji wata tsohuwa tana masa magana daga zaune, domin gurguwa ce ba za ta iya tashi ba. Juyawa ya je har gurinta da take zaune, sannan ya durƙusa yana kallon ta. Ta ce, dama akwai wata yarinya ce ƙarama ta je siyo mana abinci, to ita ma kurmiya ce, shine na ce ko za a iya karɓa mata sadakar da kake bayarwa. Jinjina kai yayi sannan ya miƙa mata sauran kuɗin da ya rage masa a hannuwa, 100,000 cif. Tsohuwar karɓa ta tana yi masa godiya tare da shafar fuskarsa tana sanya masa albarka. Da haka ya tashi ya shige motar sannan da nan ya bar wajen da a ɗari. Yana tafiya sai ga 'yar amana ta dawo hannunta riƙe da kwanuka guda biyu, tana tata da ta tsohuwar kusa da ita wacce ta karɓa mata taimako. Tsohuwar haka ta miƙa mata kuɗin nan, ko ɗaya bata zara ba, a yanda suke haka ta bata. 'Yar amana tana zaune ta karɓa cike da mamaki, ita tunda take bata taɓa riƙe kuɗi mai yawan gaske kamar na yau ba. Da sauri ta ɗago kai tana kallon tsohuwa alaman tana buƙatar bayani. Tsohuwar ta ce, yau kam da sa'a muka fito, yanzun nan wani mutumi ya zo ya raba mana kuɗaɗe. Shi ba mace ba sannan shi ba namiji ba, domin dai yana da sumar gashi kamar mace, amma yanayin jikinsa irin ƙarfaffun mazan nan ne. To wa ya sani ma ko mata maza ne, sai Allah dai. ‘Yar amana kallon tsohuwa take domin dai tsaf tana jin duk abin da take faɗi. Mayarwa ne kawai ba za ta iya ba. Ta kai idanuwanta kan kuɗin, ita kanta bata san me za ta yi da kuɗin nan ba. Duk suna zazzaune a dining ɓangaren su, su kuma kowanne da shinkafarsa da miyan naman kaza akan shinkafar da shi kansa kazar. Amma sai dai abincin ya gagara ciwuwa tsabar tsananin yawan gishiri da ke cikin miyan farfesun kazan nan wanda aka cika. Kowa ya gum, babu wanda ya ce ƙala. Hajiya Kilishi kam dafa goshinta ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa tsabar takaici, ga gishiri ya yi mata yawa a baki, ko haɗiyar yawu ta kasa yi. Shi ma Abba yana zaune tun da ya yi loma ɗaya bai ƙara motsawa ba. Ga abincin a cikin baki ya kasa tofarwa, sannan ya kasa motsa bakinsa. Ruki kan fashewa ta yi da kuka tana faɗin, wayyo Allah na, yunwa nake ji amma abincin ba zai ciwu ba. Pinky dama yadda ta sa abincin a baki haka ta tofar da shi a cikin abincin, sai faman kora ruwa take. Minal kuma tashi ta yi da sauri ta shige kicin domin dai shine a kusa, ta je ta kwarara amai a cikin sink na wanke wanke. Ummi ita ma tana kaiwa loma ɗaya bata ƙarasa ta wani abincin ba, ta zuba a cikin hannuwanta tana yatsina fuska tare da faɗin, haba haba haba, dama ai na san za a rina.
Baiwar Allah ita tana zaune yadda ta kai lomar abincin bata ƙara motsa bakinta ba. Ita haɗiyarwa ma bata haɗiye ba, sannan bata toho shi waje ba. Abincin yana nan a cikin bakinta kamar ma yadda Abba ya yi, shi ma bai cire abincin daga bakinsa ba, bai kuma haɗiye ba. Roshan shi kam san ma bai nuna wani alamar wani abu ya faru ba, duk da shi ma da ƙyar ya haɗiye abincin da ya kai bakinsa. Daga nan sai ɗebe miyar da naman kajin ya zuba a wajen plate daban, a wani plate daban, ya fara watsa iya zallar shinkafa a bakinsa yana faɗin, to ya za a yi dai, ba za a zauna da yunwa ba. Kowace ta barbaɗa mai da magi ta ci. Ni ban ga laifin abincin nan ba, kawai dai ɗan tazarcen gishiri aka samu. Minal ce ta fito gadan-gadan da masifarta, ta zo tana nuna baiwar Allah da yatsa tare da faɗin, ke wuya ce, so kike ki kashe mu? Bayan ga wunin yunwa baki kammala mana girki da wuri ba, hakan ma ki zo ki zabga mana gishiri a cikin abinci, so kike mu hallaka ko? To wallahi a hirɗinki dan ubanki, kuma ki tashi ki je ki sake mana wani girkin. Bata ƙarasa magana ba ta ji Abba yana ɗaga mata hannuwa ta da faɗin mm mm mm. Baki a ƙunshe yana ɗaga hannuwa. Tashi ya nufi upstairs yadda inda part ɗinsa yake. Yana shiga ya nufi toilet, ya je zubar da abincin bakinsa, sannan ya ɗauki makulli, makilin da brush ya wanke baki. Tukunna ya sauko falon. Ya zo yana faɗin, ya aka yi abincin yau ya yi gishiri? Ummi tana daga zaune ta ce, Abba, yau fa girkin manyan maza muka ci. Yaya Roshan ne ya mana farfesu mai ban burgewa da ɗanɗano. Abba ya ce, Roshan kuma me ya iya da za a bashi girki? Abba ya kalli baiwar Allah ya ce, ya aka yi Roshan ya girki kuma dota? Baiwar Allah kai a sunkuye ta ce, Abba shi ne ya ce ya iya girki na bashi ya yi. Abba ya ce, shi Roshan ɗin ya iya girki? Roshan ɗagowa ya yana kallon Abba sannan ya ce, na iya mana Abba, Abba ya ake ɗauka na kamar ma ƙaramin yaro ne. Abba jinjina kai ya ce, a ba shakka ka iya girki sosai. A ƙwarai ka iya girki. Abba ya jinjina kai ya ce, a ba shakka ka iya girki sosai. Abba ya kalli baiwar Allah ya ce, ina sauran girkin da aka yi? Ina fata dai duk ba shi ya yi su ba. Baiwar Allah kamar za ta yi kuka ta ce, wallahi Abba, duk shi ya zuzzuba gishiri a cikin girke-girken da aka yi. Kamar ma yadda wannan yake haka waɗancan ma suke. Abba girgiza kai yayi sannan ya ce, la haula, ku ce yau an yi wasting abinci a cikin gidan nan. Na tabbata ko karnukan gidan nan ba za su iya cin wannan girkin ba, sai dai kama a kai can bola. Abba ya kalli sauran yaran ya ce, kun ga, ku tattaro duk mu je restaurant. Minal ta ce ta sake girka mana wani. Roshan ya yi saurin katse ta da cewa, sai dai ni zan sake girka muku domin dai ta gaji. Muddin ita za ta sake girki to kuwa sai dai kan ni zan yi. Abba ya ce batun sake girki duk bai taso ba domin ita ba boyi-boyi ba ce. Kuma daga yau ban yadda yarinyar nan ta ci gaba da ayyukan gidan nan ita kaɗai ba. Duk za ku koyi fifitowa ku rinƙa taya ta ayyuka wanda suka dace. Minal ta ce, gaskiya Abba, aiki zai yi mun yawa. Ka san da sassafe fa nake fita gurin aiki sai azahar, kuma ga gajiyar aikin ofis, sannan na zo na tarar da aikin gida. Gaskiya a ganan su ci ma zaune su Finki ba za su je ko ina ba, ba sa zuwa ko ina, su ya kamata. Ummi ta ce, ni dama ina taya ta aiki a yauwa. Pinki fuska a ɗaure ta ce, mu ai mun riga da mun kusan komawa makaranta London, don haka ma mu ba ci ma zaune ba ne, ki daina danganta mu da ci ma zaune. To wannan dai faɗan dai ta cikin gida ce. Duka duka a nan wurin ni zan dakata da ku. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Fatan na faranta muku wannan lokaci. Allah Ubangiji ya faranta mana baki ɗaya, Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu.